Akramakallah, wannan kuma tambayar ta ta ce mijinta ya sake ta, to amma kuma sai ya koma yana bin mata. Ta ce to tunda tana son sa, ta iya bin waɗansu hanyoyi haka da za ta bi don ya dawo da ita domin a samu ta raba shi da wannan ɗabi'ar.
To ai bata faɗi hanyoyin ba. Na farko ta ce mijinta yana santa kuma ya sake ta. To yana ya san ki zai sake ki?
Ita take son shi.
Ita take son sa kuma shi ya sake ta. Yanzu take son ya dawo da ita. To hanyoyin da za ta bin ne za mu san waɗanne irin hanyoyi ne. Hanyoyi ne na lallashi ko hanyoyi ne na ta tura a je a same shi a yi magana da shi cewa yanzu ita dalilin da ya sa ya sake ta ɗin nan ta gyara. Tunda dama wasu dalilan ne a suke sawa mutum ya saki mace. Ko daga gare ta ko daga gare shi.
Haka.
Ta yiwa baya mata wani abu sai ta ce ta gaji, ita a sake ta. Ko kuma ita take yin wani abu yayyai ta bari ta ƙi bari sai ya sake ta. Ko kuma rashin fahimta ne ma wataran suke kawo ai sakin. Kaga dalilai uku suna su ne manya-manyan dalilan saki.
Haka.
Ko dalilin sakin daga ɓangaren ita mata ce ta jawo aka sake ta. Ko shi mijin ne daga ɓangaren sa ya jawo yake mata wani abu wanda ta nemi a sake ta. Ko kuma a'a, rashin fahimtar juna ne da an tsaya an fahimta ma abin bai kai ai saki saboda shi ba.
Ai sakin
To kin ga yanzu abin da za a yi shine fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a kirawo wakilinki, sai a kira wakilinsa, sai a zauna. Yarinyar nan da aka saka tana so ta koma gidan mijinta. Ana so ka turo wakilinka, a turo wakilinta, su zauna su tattauna, su ga me ya jawo aka yi wancan sakin. Domin in ba a ware wannan abin da ya kawo aka yi sakin ba, ko an dawo idan matsalar na nan, so za ta jawo a kuma yin sakin. Yanzu ba magana so ko ƙi ba ne, ba magana yana bin mata, a'a, ke ɗin in kin dawo za ki zauna, kuma ke ɗin kin dawo zai riƙe ki. To a yi abin da in kin dawo zai riƙe ki, kuma a yi abin da in kin dawo ba za ki sake fita ba. A yi abin da in kin dawo ba zai sake ki ba, in an dawo ba za ki nemi a sake ki ba. Kin ga kenan in abin da shi yake miki ne ya jawo aka sake ki kuma bai daina ba, kin ga in an dawo za a kuma yi. In kuma wani abu kike yi ya sake ki, ko an dawo biki daina ba, zai iya kuma sakin ki akan waɗannan dalilan. To shi yasa ba a son a yi kome har sai an yadda za a gyara dalilin da ya jawo aka yi wannan sakin.
Gaskiya ne.
Ko daga ɓangaren sa ko daga ɓangaren ki. In fahimta ce ba a samu ba, to ya kamata a zo a zauna a ji wai me ya jawo. Ta yiwa ma dalilin da ya sa ya sake kin ko dalilin da ya sa kika fitan ba dalili ne ma mai ƙarfi ba, ba ma wataƙila jita-jita ne, wataƙila ma wani algungumi ne ya ɓata tsakaninku. Saboda haka a yi wannan tukunna shine hanyar da muke gani ta shari'a.
Akwai yiwuwa.
Ba wai ki je gidan boka ki ce a wa mijinki asiri, dan a cikin abubuwan za a iya samun haka. Ta ce to shikenan a wa mijina asiri ya dawo da ni. Ko kuma ta je ta ba da kuɗi a yanke-yanke mijinta a yi addu'a wai ya dawo da ita. To ko ya dawo da ke, idan wannan halin naki biki canza ba, halin nasa nan bai canza ba, za a koma gidan jiya.
Gaskiya ne. Masha Allah.